Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu. Ina abinci na? Zaro idanu suka yi waje suna kallo na. Murmushi na yi sannan na duba tiren nama. Nama na gani gasasshe kaɗan na ci sannan na kwanta tare da juya musu baya. Kwana 2 muka ɗauka sannan muka gama shirin tafiyar mu Summit a karo na biyu. Zan shiga Summit cikin wani irin yanayi na ɗaukar fansa. Tunda muka bar Sahara bana magana, sai dai a yadda nake ƙoƙarin ganin na shiga nutsuwata. Yake yawan damuwa, domin haka kawai nake jin kamar bana buƙatar fansa. Zaman mu a garin Madinatul ma ya sanya ni jikina mutuwa. Ya sanya min mutuwar jiki, abubuwan da suka faru a can masu tsayawa a raini. Bana jin zan kuma samun kyakkyawar damar da ya same ni a lokacin. Bana jin zan kuma jin yanayin da na ji zama da shi. A hankali na lumshe idanuna ina hango wannan yanayin a idanuna. Hannun Nimra na ji a cikin nawa, a hankali na buɗe idanuna da sauri na saki hannunta tare da wurga mata harara. Wannan wani irin iskanci ne? Daɗina da ke fassara, dan da can ba don wancan yanayin nake jin na miki magana ba. Ƙyale ni, na faɗa mata tare da juya kaina na lumshe idanuna a karo na biyu. Sannan na kwantar da kaina a jikin keken dokin. Ki rabu da ita. Tana son yaƙar Mehran, amma kuma adalar zuciyarta tana tuna mata darajar shi. Mutumin da ya koya mata kare kanka, mutumin da ya roƙe ka damar zama da shi, mutumin da ya tsaya don ƙanin ubana ne da zan ɗaga mishi ƙafa. Na tambayi Izma. Idan baki ɗaga mishi ƙafa don adalci ba, kya ɗaga mishi ƙafa domin raya ƙaunar ku. Kallon shegen bakinta ne yadda ta iya zaro wannan gundumemiyar maganar haka, kuma haka ne fa. Allah ka sa na ga waye Sultan Mehran ɗin nan, na ga yadda za a kwashe soyayya da shi. Har haka, in ji Nimra, amma dai ku ‘yan iska ne, ina ruwana da wani shi. Na faɗa a fusace, ba za ki gane ba ne, kin ga wannan bakin? Wallahi idan kika kuskura ya kama shi, wallahi na tausaya miki, domin kuwa a mutunce zai cinye shi, babu wanda ya isa ya hana shi. Toshe kunne na yi domin iskancin ya wuce tunanina, matuƙar za su zauna to wallahi maganar banza suke cirewa a bakinsu. Kuma kar ki tsammanin ba za su iya faɗa ba ne. Har muka yada zango muna kwance a ɗaki ɗaya, abinci muka ci sannan muka faɗa hira. A hankali muna hira, ban sanya aka yi ba sai ji ne bakina ya furta Uwaisul Ƙarni. Shi ne mutum na farko da na fara haɗuwa da shi bayan na rasa kowa daga shi sai Sultana Fazilatun Nisa. Ita ma kuma dan Mehran ta buƙace ni. To amma kuma shi Mehran fa? Suka tambaye ni kamar haɗin baki. Iska na furzar a hankali sannan na kuma kallon su kafin na ɗauke kaina a kansu. Mehran, Aman Abdulsamad Mehran na biyu. Ban yi tsammanin akwai abin da zai faɗa a kan shi mai kyau ba. Mutum ne mai mugun son kanshi da zuciyar shi, mutum ne da baya hango ci gabanka. Sai baya hango ci gabanka. Sai dai nashi, idan na ce zan faɗa muku irin wahalar da na sha a hannun shi sai kun yi mamaki. Sai duk da haka ya koya min faɗa da kuma tunkarar yaƙi. Mehran ya ceto rayuwata sau biyu, ya kuma kare lafiyata. Iya wannan yanayin kawai na tuna, bayan shi bana tunanin komai akan mutumin da ya kashe min rayuwata. Domin akan idanuna dakaran Summit suka kashe min mijina a daren ranar aurenmu. Zuwa wayewar garin ranar ba zan iya yafe masa ba. Ba zan iya yafe mishi ba, zan rama abin da ya min daidai yadda ya min. Na faɗa tare da jan mayafina na kwanta. Kashe hasken tentin suka yi a sannan na soma jin wani irin sanyi yana shiga jikina. A hankali barci mara daɗi ya ɗauke ni. Barka da zuwa. Yau Allah ya nufa kin tuna ni. A hankali na juya ina kallon shi. Ƙarasawa kusa da shi ne sannan na zauna ina kallon shi, kuka ne ya ƙwace min, bai hana ni ba. Kuma bai rarrashe ni ba, haka ne kukan har na gaji. Miƙa min ruwa ya na sha tare da sauke ajiyar zuciya. Kin yi ƙoƙari da kika tsaya wa ahalinki, amma don Allah ki tsaya mishi wannan lokacin. Kashe min miji yayi a dare mai daraja a gurin. Shin kin yarda zai kashe miki masoyi? Shin kin amince Mehran zai hana ki farin ciki saboda ran shi? Kina mahauniyar rayuwa. Kina mahauniyar rayuwa, idanunki sun rufe da son ganin laifin shi. Mutum ne mai taka tsantsan akan al'ummar shi da kanshi. Ba gama garin maza ba ne masu aiki da mace. Kin zo a daidai lokacin da ake buƙata. Mehran ya yi zaman jiran ki na tsawon shekaru 3. Har yau yana nan bai cire tsammanin ganin ki ba. Da haka idan kin ga dama ki saurare shi, idan baki ga dama ba ki kashe shi. Daga haka ya yi ɓacewar shi, ni kuma Na farka ina jin sanyi sosai tare da jin zuciyata tana girgiza. Kallon shi Fudel ya bayan gama mishi bayani akan rikicin da ya ɓalle a fada. Sai ga dattawan fada za su daku. Akan me? Ya tambaya tare da buɗe Alkur'ani yana dubawa. Wai akan Amihud ya ce musu Jasra ce ta cancanci zama matarka. Sauran yaran su kuwa su tsaya a matsayin ƙwarƙwarorinka. Shi ne suka ce ba su yarda ba sai dai dukkaninsu su rasa ka. Ya ci gaba da abin da yake dan ba zai iya magana ba, yana gamawa ya kalli Fudel ya ce mishi, Anni ta samu labarin abin da ya faru? A'a, ban gaya mata ba, in ji Fudel. Amma kuma me yasa? Ya tambaye shi yana mai kafe shi da fararen idanun shi. Kwarjini ya mishi da haka ya sunkuyar da kanshi tare da cewa afwan, ka gaya mata yanzu, insha Allah. Sannan ya juya ya bar falon. Har yanzu Sultana Fazilatu Nisa fushi take da Mehran. Duk da har yanzu bai gaya mata baya abin da take zargin shi ba, amma ta kasa magana. Sai ma zuba mishi ido da ta yi, shi kuma hakan yana mishi ciwo. Dan da yana cikin walwala da manta Ikram, amma yanzu fushin Sultana ya saka shi jin kamar ba shi da kowa a duniya kuma baya iya jure kowane irin fushi. Ya sha zuwa ya bata haƙuri ya mata magana yadda za ta fahimta. Ƙarshe idan ya shiga ɗakin sai ya rasa yadda zai mata magana. Ya wanke kanshi. Ko da ya isa gabanta ma sai ya rasa ta cewa duk ta cika mishi ido. Shi yasa ya haƙura da gaya mata gaskiyar ma tunda baya iya magana a gabanta. Shafa kanshi yayi yana mai jin babu daɗi akan hakan don ya gaji da shirin da take mishi. Ajiye Alkur'anin ya yi tare da nufar hanyar ɗakin da ya same ta akan abin sallah tana addu'o'i. Zama har ya kai ƙarshe sannan ya kalle ta, ganin yadda ta share shi kamar baya gurin. Ya sa shi ƙarasawa kusa da ita ya riƙo hannunta cikin tsananin damuwa. Sannan ya buɗe bakin shi wanda yake ji. Ji ya yi kamar an cika mishi iska a bakin shi tare da rashin sanin madafa. Shiru ya tare da sunkuyar da kanshi tare da damƙe hannunta. Hakan ya tabbatar mata da haƙuri yake son bata. Amma saboda rashin iya mu'amala da mutane ya saka shi kasa ko magana. Sai dai idanun shi da suka yi jazir, jijiyar goshin shi sun miƙe raɗa-raɗa. Haɗiye yawun ya yi tare da sunkuyar da kanshi ƙasa. Riƙo hannun shi ta yi sannan ta kalle shi cikin idanu. Dole ka koyi rarrashi. Dole bakinka ya iya faɗar a yi haƙuri. Wajibi ne bakinka ya iya fahimtar da mutane abin da ba su fahimta ba. Aman, dole ka koyi kula da mace. Ba kana son Ikram ba? A bazata tambayar ya zo mishi don haka ya maza ya ɗago kanshi yana kallon ta kafin ya iya furta. Ba na son ta, ban taɓa jin son ta a raina ba. Hasali ma tun da aka ce ta rasu na ajiye komai a kanta. Na shirya amsar kowace irin mace. Matuƙar za ki yi na'am da ita. Me yasa kake ganin Ikram ta mutu? Ƙasa ya yi da kanshi tare da lashe busasshen leɓen shi sannan ya shafa kanshi tare da miƙewa a hankali ya nufi bakin ƙofar ɗakin. Kamar ba zai magana ba ƙasa-ƙasa ya magana domin idan kana kusa da shi za ka fi jin abin da ya ce. Amma a hakan bai hana Sultana Fazilatun Nisa fahimtar komi da abin da ya faɗa ba. Kalmar dai ta kullum ce da tana raye, da ta zo. Murmushi ta sannan ta ce idan kuma ta zo fa. Taɓe baki ya yi sannan ya girgiza mata kai kafin ya fita. Dan bai cika son yawan magana akan Ikram ba. Yana takura mishi, yana hana shi sukuni. A hankali ya nufi ɗakin shi ya zauna tare da kai hannun shi duka biyun haɓar shi yana mai nazarin abin da ya faɗa. Kana son Ikram? A'a, ba na son ta, ban taɓa jin ƙaunarta a raina ba. Wannan shi ne kalaman da suka yi ta yawo a kan shi har kusan awa guda kafin ya tattara su guri guda, ya manta da su. Dan ya yi alƙawarin ba zai kuma ɗaga hankalin shi a kan Ikram ba. Ya kuma rufe babinta har abada. Kai ko ita ce autar mata ya haƙura da damun kanshi a kanta. Dole ka koyi rarrashi. To waye zai lallaɓa? Wace ce take buƙatar rarrashinsa? Ai yana ganin iya Ammi ce ta dace ya rarrashe ta. Ya faɗa da ɗan ƙarfi. Kafin ya ci gaba da nazarin abin da yake ganin zai fishe shi. Yana ganin gwara ya amshi tayin matan da ake turo mishi zai fi mishi sauƙi da a ce kullum ana samun matsala da shi. Ba da su ba. Duk da ba laifi sun ɗan yi abinci, shi matsalar shi wacce za ta yi abin da zai gamsar da shi yake nema ba wacce zai ƙare ruwan jikinta babu biyan buƙata ba. Limshe idanun shi yayi bai buɗe ba, ƙarar buɗe ƙofar aka yi amma bai ji alamar za a shigo ba don haka bai buɗe idanun shi ba. Amma ya ce don Allah na gaji. Don haka Fudel ya juya abin shi bai ce komi ba. A gaskiya Sultana Hoyam ya kamata ki yi wa wancan shegen yaron mai mugun taurin kai magana.
Shekara na uku kenan kullum bin shi ake da mata yana wulaƙantawa. Waye shi? Me yake ji da shi? Mulkin da kike ji da shi mana, shi yake ji da shi a jikin shi. Ku ƙyale shi, wannan lokacin ba zai tsallake ba, dole ya zaɓi ɗaya daga cikin matan kuma ya haɗa da ƙwarƙwarori. Ajiyar zuciya Amir Hud ya yi ya sauke sannan ya ce mata, ga wani hikima, me zai hana mu ce idan ya zaɓi matar da yake so zai dawo kan kujerar shi? Ya faɗa yana mai kallonta, shiru ta cike da ruɗani sannan ta ce musu, duk yadda kuka gani idan hakan shine alkhairi ba shi kenan ba. Ya dawo kan mulkin shi ai ya shekara 3 ai, ta faɗa a sanye. Murmushi Amir Hud yayi yana shafa gemun shi cikin nutsuwa domin ya harbo jirginta. Ba ta son rabuwa da mulkin kuma za ta rabu da shi ko ta so ko ta ƙi. Shi yasa ya shigo da batun don ta san dole wata rana za ta ajiye mulkin. Shi yasa ya sako maganar kuma ya ga yadda jikinta ya sanyi alamar za ta iya sauka cikin lumana. Tun da gari ya waye muka karya sannan muka shiga sabon tafiya, gashi tafiyar ba ta ruwa ba ce don haka yau babu wani hira domin tun jiya da ta ga Uwaisul Ƙarni take jin babu daɗi har suka kusan shiga garin Samit. Wanda ya sa ta buɗe tagar keken dokin sannan ta musu alama da su tsaya a nan wajen. Su tsaya a wajen gari su kama masaukin da ke ba su da yawa. Su huɗu ne, don haka ko da suka isa asalin garin ba su shiga masarautar ba suka tsaya a wajen masarautar. Suka kama masauki, bayan sun ci abinci suka shirya tare da nufar cikin masarautar domin bincike. Duk fuskarsu a buɗe yake su ukun banda Ikram da ta rufe ta fuskar da baƙin mayafi. Ko da ta shiga tunda suka shiga suke neman yadda za su samu labarin Mihran. Suka gama yawon su babu wani labari suka fito. Washe gari ma haka suka gama yawon su babu labarin inda yake. Hasali ma kamar shakkar tambayar suke. A ranar da suka cika kwana 3 da zuwa ne suka fita kasuwa, a hanyar dawowarsu suka ji wasu matasa suna hira. I, Abul Bashar ke koya mishi karatu. Ya ce an fidda shi daga cikin masarautar. Shekara 3 da suka wuce yana can Darul Alharami yana zaune da dakarun shi. Sai bayi maza da mata. Sultan Mehran ɗin yaushe suka dakatar da shi? Shiru mutumin ya sane ce to ai Allah kaɗai ya sani amma baya cikin gidan sarautar gaskiya domin ɗan uwana yake koyar da shi. Wuce su muka yi sannan muka koma masaukin mu, kallo na suka yi sannan na ce musu kun san inda aka kai shi kuwa? Sun so kashe shi ne fa domin gurin cike yake da ƙananan dabbobi masu cutar da ɗan adam. To yanzu kin ga ko baki kashe shi ba dabbobi za su kashe shi. Insha Allah gobe garin Samit za ta amshi saƙon mutuwar Kameran. Gani nan a kanka. Na faɗa a hankali. Shayi yake sha kamar wanda aka kira shi zai amsa haka ya ji lokaci guda ya ƙware tare da jin wani irin bugun zuciya. Dafe ƙirjin shi yana mai jin kamar zuciyar shi za ta buga. Wani irin harbawa take da girgiza kamar za ta duro. Numfashin shi ma bibbi yake fita kamar wanda ya mugun gudu. Yanayin shi yana wani irin sauyawa, lumshe idanun shi. Lokaci guda Fudel da Sultana suke mishi sannu. Ajiye kofin ruwan da ya sha yi tare da kallon su idanun shi yayi ja, bakin shi har rawa yake. Ƙirjina kamar zai fashe, zuciyata za ta faɗo, ya faɗa a gajiye. Rike shi Sultana ta yi tana mai jin kamar ta fashe da kuka. Mehran, me ke damunka? Ta tambaye shi a dame. Murmushin ƙarfin hali ya sannan ya kalle ta cikin girgiza kai alamun babu. Ƙasar ran shi sunan Ikram ne take hawa da sauka kawai. Kwantar da kan shi akan cinyarta yana jin kamar ya cire zuciyar shi ya huta da wannan tashin hankalin. Ya rasa ya zai yi da Ikram a zuciyar shi. Ya rasa yadda zai daina jin ta, tana motsa mishi zuciyar shi. Yaushe zai huta da kewarta, yaushe zai daina jin tashin hankali a kanta, yaushe zai daina zaman jiranta. Me yasa ta tafiyar bazata da ruhin shi? Ikram ta gama da shi. Ya san ko bai furta yana ƙaunar ta ba, zuciyar shi ta gama furta mata. Zuciyar shi ta gama amsar ta, to me zai ce bayan shi kanshi bai da iko ko izinin sarrafa kanshi. Yarinya ƙarama ta hana zuciyar shi hutawa, me yayi mata da zafi haka? Me yayi mata da zafi haka ya addabe shi, me yayi mata ta hana shi sakat? Ya Allah ka bayyana min ita. Na tambaye ta mene mata haka take son ganin ƙarshe na. Ina kallon kowa ya kwanta, don haka na ɗauki kayan da nake yawo da shi baƙaƙe na saka sannan na nufi bayan masarautar. Na shafa maganin maciji da ƙwari na haura katangar ina shiga na saki zarga igiyar da ya kawo ni cikin gidan na kuma zarga na sauka.
Ban tsaya ba na nufi can gidan da yake da mugun gudu. Ina isa na ga dakarun da suke tsaron ƙofar shiga, don haka na koma da baya sannan na haura bishiyar da take jera har katangar gidan. Ina shiga gidan na dirga. Na koma bin katangar sannan na nufi asalin saman gidan na haura kafin na samu ƙofar da yake buɗe a sama. Shiga na yi sannan na fara ƙoƙarin zare makamina. Ina shiga na same shi zaune yana karatu, jikina ne ya yi sanyi. Musamman jin muryar shi da take karanto suratul Hajji. A hankali na isa bayan shi tare da ɗaukar wuƙa zan caka mishi a wuyan shi. Ya maza ya riƙe hannuna lokaci guda. Zuciyar shi ya shiga wani irin bugawa tare da murɗe hannun. Sai da ya juyar da ni. A nan na shiga kai mishi duka tare da hargitsa ko'ina da faɗa. Allah ya bani sa'a na yanke shi a wuyan shi sannan na samu na gudu domin yana kai min bugun duka ne kamar zai kashe ni. Ina guduwa ya bi bayana tare da haurawa ta saman gidan, babu ni babu labarina. Tuni na isa inda na fi wayo. Hannuna ne daidai targaɗe ko da na isa gidanmu kwanciya na yi tare da cire kayan da ƙyar saboda ciwon hannuna. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.